Abdul Khaliq ibn Isa al-Sharif al-Hashimi al-Abbasi, mai littafin Ru'usul Masail da kuma Sharhul Muzahab, duk a cikin wannan zamanin suka rayu. Hakanan al'imamu Abul Farj Abdulwahid ibn Muhammad ibn Ali Ashirazi, duk a wannan zamanin suka rayu. Hakanan al'imamu Abul Khattab ainihin Mahfuz ibn Ahmad ibn al-Hassan, duk a zamanin suka rayu. Me kake tunani, ya kai dan uwa? Waɗannan mazhabobi ne waɗanda a wannan lokacin kowace mazhaba tana da malamanta, tana da masu kuɗi waɗanda ke goyon bayanta, tana da sarakuna da dagatai da hakimai waɗanda suka ɗaure mata gindi. Me kake tunani idan kai da ke da'awar salafiya mai manufofi irin namu da na faɗi a ɗazu, kai kuma ka taso, sai ka zauna? Zai yiwu, jama'a? Ina son ku yi nazarin wannan. Kowa ne wa tashi hidima, kai sai ka zauna? Wato ne muku shimfiɗa ne don ku gane irin zamanin da malamin nan ya rayu a ciki, wanda shi ya tasiri a kan shi wajen ya tashi ya rubuta wannan littafin da daga sanda ya rubuta littafin har yau ba a sake rubuta littafi a hadisi makamancin shi ba. Ko an fahimta, jama'a? To sa'an nan ta wani gefen akwai almadarisu nizamiyya, wasu makarantu ne waɗanda wasu sarakuna a ƙarƙashin wani waziri mai suna Alwazir Nizam ya zauna, ainihin ya samu kuɗi ya rinka gina su gari-gari, anguwa-anguwa. Ba abin da yake yadawa a ciki sai aƙidoji na ash'ariyanci, sannan sai kuma fiƙihu irin wanda ya amince da shi, shine fiƙihu na mazhabin Ahnaf. Me kake tunani a